Albishirin ku mutanen kirki, mutanen albarka, kuma al'umman Annabi, musamman ma ma'aurata. Ina mai gabatar muku da Gimbiya's Empire, wajen da zai dawo miki da mutuncinki da kuma martabarki a gurin oga. Domin muna da ingantattun magungunan mata kala daban-daban kamar na sanyi, ciwon mara, ƙarancin sha'awa, rashin ni'ima, shafar aljanu da kuma karya sihiri. A Gimbiya's Empire ba mu manta da amaren gobe ba, domin kuwa muna da wani haɗi da muke kira special pack wanda zai ɗauki tsawon lokaci yana aiki a jikinki. Ga maza kuma masu saurin kawa da kuma masu ƙanƙantar hajiya babba, muna da nasu maganin na musamman. Gimbiya's Empire ba mu tsaya a nan ba, muna da maganin da zai taso miki da dukiyar fulaninki da kuma taso miki da mazaunanki, ƙugun ke baje har ki ta mamakin kanki. A Gimbiya's Empire kaɗai ake samun waɗannan magungunan da ma sauran da ba mu ambato ba, kuma duk inda kuke a faɗin duniya za mu aika muku da magunan mu. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a wannan lambobin wayan 08134642745 da kuma 07039766132. Siyan nagari mai da kuɗi gida.
Kashi na 28. Ta fito wanka kenan da niyyar yin shirin bacci, sai idanuwan da suka sauka kan wayarta da ke kan miro da take silent, alama ana kira. Ƙarasuwa inda wayar take tare da ɗauka ta duba kiran. Ganin Ibrahim ne a wannan lokacin ya sa mamaki ya kama ta. Shiru ta yi tana tunanin dalilin da ya sa Ibrahim yake kiranta a wannan lokacin. Kar fa a ce mutumin nan zuwa zai da daddaren nan, ta tambayi kanta. Ina, gaskiya ba zai zo ba, bari na ɗaga na ji dalilin kiran nasa. Ta yi magana tare da ɗaga wayar da sauri kar ta tsinke. Ƙarawa ta yi a kunnenta kafin ta yi magana. Ibrahim ya riga ta faɗin, "Hajiya, akwai matsala." Inna lillahi, Ibrahim, ta me? No Hajiya, ba ta faɗa ba ne, amma in har baki wani abu ba zuwa gobe da safe komai zai iya faruwa. Subhanallahi, me ke faruwa ne Ibrahim? Kai min bayani dalla-dalla. Wallahi Hajiya, bal nake kallo. Ta kira, ban duba wanda ya kira ba, na yi rejecting kiranta har sau biyu. Sai daga baya ta turo min saƙo, na duba saƙon. Kwashe komi Ibrahim ya gaya wa Hajiya. Bayan ya gama ya ce, yanzu abin da zaki shine in kina da key ɗin part ɗin Alhaji, ki lallaɓa ki tafi can ki nemo bedroom ɗin da take, ki tashe ta ku yi magana, ki ba ta haƙuri, ki ce mata ni ko gobe take so mu yi aure za mu yi. Cikin rawar murya Hajiya Sadiya ta ce, ba ni da key ɗin yanzu a nan gaskiya, amma bari na bincika. Tana kaiwa nan bata jira jin me Ibrahim zai faɗi ba ta datse kiran. Zama ta yi a gefen gado tare da dafa kanta ta shiga maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta jima a haka kafin ta ɗago ta kalli agogon da ke manne saman bangon ɗakin. Ƙarfe 11:15 ta gani. Miƙewa ta yi riƙe da wayar ta ƙarasa inda hijabinta yake ta ɗauka ta saka, ta yi ƙofar fita ta buɗe ta fita, ta mai da ƙofar ta rufe a hankali. Ta yi ƙofar da zai sada ta da part ɗin su Daddy ta buɗe ta shiga. Ɗan ƙaramin falon ta ƙarasa babban falon nashi, ta ɗaura hannunta saman handle ɗin ƙofar ta murɗa tana addu'a Allah ya sa a buɗe take, sai dai ina, addu'ar ta bata karɓu ba don kuwa ta tarar da ƙofa a kulle. Jingina bayanta ta yi da jikin ƙofar ta yi shiru tana neman wata mafita, amma bata samu. Ganin bata da mafita da ya wuce ta koma part ɗinta ne yasa ta juya ta bar wajen ta koma part ɗin nata. Tana shiga bedroom ɗinta ta maida ƙofa ta kulle ta ƙarasa tsakiyar ɗakin. Ta shiga yin sintiri a tsakiyar bedroom ɗinta. Ibrahim jin shiru Hajiya Sadiya bata kira shi ba ya sa shi danna mata kira. Ɗagawa ta ta ƙara a kunne ba tare da ta ce komai ba. Can ɓangaren Ibrahim ya buɗe baki ya ce, "Hajiya, ya kika yi shiru? Ya ake ciki?" Iska mai zafi ta busar daga bakinta kafin ta buɗe baki ta ce, "Wallahi ban samu key ɗin ba. Dan duk makullayen a part ɗinsa yake. Kuma ka san auren da ya cikin ƙanƙanin lokaci ya yi shi, ballantana na tunanin ɗaukan key ɗin na ajiye a wajena. To yanzu ya za mu yi Hajiya? Dan kin san sarai in muka bari gari ya waye komai zai iya faruwa. Ban san me zan yi ba kuma na bar wa Allah komai Ibrahim. Kai ka ja mana komai. Da ka ɗauki wayarta da duk haka bai faru ba." Haba Hajiya, na ce miki ban san ita bace ta kira ni. Don ko duba wanda yake kiran na ban yi ba, na yi rejecting ɗin kiran. To ai shi kenan, yanzu kam kai za ka nemo mana mafita don ni bani da wata mafita yanzu kam, amma dai zan zauna har asuba. Idan Alhaji ya fita masallaci sai na shiga. In kuma bai fita ba shi kenan. Tana kaiwa nan ta katse kiran tare da ajiye wayar ta ci gaba da safa da Marwa cikin ɗakin. Zara wayar Ibrahim ya daga saman kunnensa tare da kallon wayar. Ganin ta katse ya sa shi ajiye wayar ya koma ya zauna ya rafka uban tagumi yana tunanin mafita. Tunani yake kamar haka, to ni yanzu ya zan yi? Ta ya zan yi na shiga gidan Alhaji da daddaren nan? Ina, gaskiya haka ba zai taɓa yiwuwa ba. To ko dai da safe zan iya shiga ne? Bari zan je ƙarfe 4:30 na asuba. Na yi fakin motata can baya inda ba wanda zai gani. Suna fita masallaci tare da gateman zan lallaɓa na shiga gidan. Na nemi bedroom ɗin Cucu. Ya tunani, yes, haka zan yi, furta a fili. To amma in na samu nasarar shiga gidan ya zan yi na fita? Ko da yake na san suna komawa bacci, sai na lallaɓa na fita. Da wannan shawarar da zuciyarsa ya bashi ya samu natsuwa. Yana nan zaune ya ƙi bacci. Kano Z har ta kwanta sai ta kasa bacci don.
Shi ne a ranta, don gaba ɗaya tunaninsa ya hana ta sukuni. Wannan dalilin ya sa ta tashi zaune tare da miƙa hannun gefen gado ta jawo wayarta. Contact ta shiga ta nemo nambansa ta yi dialing haɗe da ƙara a kunne. Jin wayar ta fara ringing ya sa ta sauke ajiyar zuciya da sakin murmushi. Yana nan zaune ya ji wayarsa na ringing. Da sauri ya ɗauka ya duba, don duk a tunaninsa ya ɗauka Cucu ce ke kiransa. Sai dai kash, yana duba ya ga Zee ce ba Cucu ba, kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya fasa ya ɗauka. Zee jin ya ɗauka ya sa ta sauke ajiyar zuciya tare da buɗe baki ta ce, "My love, kana lafiya? Ina ka shiga tun safe baka kira ni ba?" Ta jero masa wannan tambayoyin duk a lokaci ɗaya. "Kin manta yau ne ƙawarki da kuma Alhaji suka dawo?" "Oh, haka ne fa. Dan ɗazu da yamma muka yi waya da ita, amma kuma dan sun dawo sai ya hana ka kira na?" Lumshe idanu ya buɗe su kafin ya buɗe baki ce, "Sorry, zan kira ki zuwa safiya. Umma na kira na yanzu." Yana gama faɗin haka bai jira me za ta ce bai katse kiran tare da ajiye wayar gefen sai ya dafa kansa tare da maida idanuwansa ya lumshe. "Sorry Zee, ina son ki amma ba zan iya ci gaba da soyayya da ke a yanzu ba, sai dai ko nan gaba," ya faɗi cikin sanyin murya. Zee kuwa magana ta yi, jin ba amsa mata ba ne ya sa ta zara wayar daga saman kunnenta ta duba. Tana ganin ya katse wayar ta ajiye tare da kwanciya rubda ciki ta fashe da kuka. Cikin kukan take faɗin, "Haba Ibrahim, me yasa za ka yi min haka? Ba fa ni na fara cewa ina son ka ba, kai ne ka fara, sai da ka tabbatar soyayyarka ta fara shiga zuciyata sannan za ka juya min baya. Ai in akwai matsala kamata ya ka faɗa min mu magance ta tare, ba wai ka ɓullo da wannan hanyar ba." A haka dai Zee ta dinga kuka tana magana ita kaɗai. A haka har bacci ɓarawo ya sace ta ba tare da ta shirya ba. Ibrahim yana nan zaune bacci ya fara ɗaukansa. Yi sauri ya buɗe idanu. A haka har ƙarfe 4 ta yi miƙe ya shiga toilet ya ɗauro alwala ya fito ya saka jallabiya ya ɗauki key ɗin motarsa ya fita. Kasancewa ba su da gate man ya sa yana fita ya ƙarasa gaban gate ɗin ya buɗe ya koma wajen motarsa ya kunna ya shiga ya tada ta ya fita da ita waje ya sake dawowa ya kulle ƙofar ya bi ta ƙaramin gate ɗin gidan ya fita. Wajen motarsa ya ƙarasa ya kunna ta ya shiga ya ja ya bar ƙofar gidan nasu ya wuce gidan Alhaji Nura Dadi. A can nesa da gidan nasu ya yi parking ɗin motarsa tare da kashe motar. Ya jingina bayansa da jikin kujerar motar ya ɗauko wayarsa da ke gefensa ya duba lokaci. Ƙarfe 4:30 da mintuna 3 ya gani. Sauran minti 20 da wani abu ya rage a kira assalatu a tada sallah. Bayan mintuna 30, kasancewan ba su da nisa da masallaci ya sa duk sanda aka kira sallah sai ya ji, ko da kuwa na asuba ne. Yanzu ma duk da baccin da yake ji bai hana shi jin kiran assalatun da ake ba. Kasancewa sun kwanta da wuri ya sa ya tashi. Ya ji gajiyan tafiyar da suka yi duk gaba ɗaya ta tafi. Tashi zaune ya tare da kallon gefensa da Sakina take kwance. Ya ga baccinta take hankalinta kwance, hannu ya sa saman kanta. Normal ya ji, babu zazzaɓi babu komai. Ajiyar zuciya ya sauke tare da ɗaura bakinsa saman goshinta ya saka mata kiss. Sai a lokacin ya samu damar yaya blanket ɗin da ya lulluɓi da shi, ya rufe ta sosai, shi kuma ya sauka daga saman gado ya wuce toilet. Alwala ya ɗaura ya fito ya ɗaura jallabiyarsa fara ƙal da ya siyo a Dubai. Ya saka ya ɗauki agogo ya ɗaura. Ya ɗauki dogon wando ya ɗaura saman gajeren wandon da ke jikinsa ya ɗau carbi ya yi ƙofar fita. Saboda gudun kar ta tashi in ta ji ƙarar buɗe ƙofa, ya sa shi buɗe a hankali ya fita tare da maida ƙofar a hankali ya rufe. Kasancewa in ya fita baya kulle ƙofa, janta kawai yake in ya dawo sai ya buɗe ya shiga. Yana fita ya ja ƙofar ya fita ya nufi masallaci. A ƙaramin falo ta kwana, ko kuma na ce ta zauna har gari ya waye, don kuwa kwata-kwata bata rintsa ba saboda kwana ta tana tunanin abin da zai faru idan Cucu ta nuna Dadi da Sakina wannan bidiyo nasu. Wannan ne yasa ta kasa bacci, ta dawo ƙaramin falo ta zauna. Tana nan zaune har aka kira asuba aka yi assalatu tana ji an yi assalatu ta miƙe ta ƙarasa kusa da ƙofar ta ɗaura kunnenta tana jiran fitarsa ta shiga. Cikin zuciya take addu'a Allah ya sa zai je masallaci don tun da ya auri Sakina a gida yake sallah baya zuwa masallaci. Ai kuwa addu'arta ta karɓu, don kuwa bata gama tunani ba ta ji ƙaran buɗe ƙofar falo tare da rufewa. Buɗe ƙaramin ƙofar ta yi ta leƙa tana hango ya fita ta shiga babban falon nashi. Da sauri tana haska da fitilar wayarta ta nufi wani bedroom da ke cikin part ɗin Dadi wanda take kyautata zaton can ne bedroom ɗin Cucu. Sai wani bin falon take da kallo. A zuciyarta take faɗin lallai Samir ya yi ƙoƙari wajen yi wa Sakina kayan ɗaki masu tsada da kyau. Don kallo ɗaya za ka yi wa kayan da ke part ɗinta ka tabbatar ba a ƙasar Najeriya aka siyo su ba, odarsu aka yi daga ƙasar waje. Tana son tsaya ta ƙarewa falon kallo sosai, amma kasancewan ba ta cikin yanayi mai daɗi da natsuwa da za ta kalli falon ya sa ta haƙura ta ƙarasa bedroom ɗin Cucu.
Ƙofar gida. Ibrahim zaune yake cikin motarsa, ya ga mai gadi ya fito ya nufi masallaci.
Jim kaɗan ya sake ganin Daddy ya fito yana sauri don har an tada sallah. Yana ganin sun shiga masallaci da ke gaban gidan kaɗan, ya sauka daga cikin motar, ya nufi ƙaramar ƙofar gidan nasu, ya tura a hankali ya shiga, ya mai da ƙofar ya rufe, ya nufi part ɗin Daddy. Hajiya Sadiya knocking ɗin ƙofa ta soma yi kamar a mafarki. Cuci ta ji ana knocking. A tunaninta ta ɗauka mafarki take da gaske. Jin abin ya ƙi ƙarewa ne yasa ta buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi kamar bacci bai ishe ta ba. Sai da ta yi miƙa tukun ta yaya blanket ɗin jikinta ta ajiye gefe, ta sauka daga kan katifa ta nufi bakin ƙofa. Buɗe ƙofar ta yi, idanuwanta suka sauka saman na Hajiya Sadiya da ke tsaye bakin ƙofa. Haɗa rai ta yi, cikin muryar bacci ta buɗe baki ta ce, "Me kika zo yi bedroom ɗina a wannan lokacin?" Ɗan juyawa Hajiya Sadiya ta yi ta kalli bayanta, ganin ba kowa ya sa ta buɗe baki ta ce, "Mu shiga daga ciki sai na faɗa miki. Duk abin da za ki faɗa ki faɗa min a nan, dan ba zan bar ki ki shiga min bedroom ba." Baki Hajiya Sadiya ta buɗe ba tare da ta sake yin magana ba. Ibrahim da ya shigo yanzu ya riga ta faɗin, "Please Cucu, ki bar mu mu shiga daga ciki sai mu yi magana." Duk juya suka yi suka kalli Ibrahim. Wani murmushi Cuci ta saki kafin ta maida dubanta kan Hajiya Sadiya ta ce, "Ki koma part ɗinki dan ba zan bar ki shigo ba. Kai kuma masoyina, zo mu shiga daga ciki." Tana kaiwa nan ta kama hannun Ibrahim da ya ƙaraso yanzu ta tura shi cikin bedroom ɗinta, ta maida ƙofa ta rufe. Ajiyar zuciya Hajiya Sadiya ta sauke kafin ta juya cikin sanyin jiki kamar wanda ƙwai ya fashe mata ta wuce part ɗinta. Cikin bedroom kallonsa ta yi haɗe da tsuke fuska, ta buɗe baki ta ce, "Me ka zo yi min a nan? Bayan ka fi kowa sanin cewa idan har sa ya shigo ya ganka, daga ni har kai ba zai mana daɗi ba." "Ni na sani, amma na kira wayarki na ji a kashe, shi yasa na ce bari na zo." Durƙusa ya har ƙasa ya kama ƙafafunta duka biyu ya shiga roƙonta, "Dan Allah dan Annabi my love, ki yi haƙuri. Wallahi ball nake kallo a lokacin da kika kira ni, ina kallon ball. In ina kallon ball aka kira ni bana duba wanda suka kira, nake rejecting ba tare da na duba wanda ya kira ni ɗin ba. Sai daga baya na ɗauki wayarki na ga saƙonki na gane ashe ke kika kira ni. Dan Allah ki gafarce ni, ki taimake ni, ki yi haƙuri. Kar ki fallasa wannan asirin, in kika fallasa zan iya rasa ki, ni kuma ba na son haka ta faru. Ki yi haƙuri kin ji my cucu?" Ya ƙara magana cikin maraicewa fuska. "Na ji, tashi ka tafi kar su dawo." Miƙe ya haɗe da kallonta ya ce, "Kin haƙura?" Bata ba shi amsa ba sai cewa ta yi, "Dan ba ni wayarka na duba wani abu." "Wayata kuma Cucu?" Haɗa fuska ta yi ta ce, "Eh, ko ba za ka bayar ba ne?" Saurin girgiza kai tare da cewa, "No, na ma isa, zan baki mana," ya faɗi tare da zaro wayar daga cikin aljihunsa ya miƙa mata, yana roƙon Allah Allah ya sa ba za ta duba chat ɗin shi da suka yi da Hajiya Sadiya ba. "To ai baka buɗe min ba." Karɓan wayar ya buɗe mata ya miƙa mata, ta karɓa ta shiga WhatsApp. Me ta gani? Ya ga ta ɗago ta kalle shi, wani irin ƙura masa idanu ta yi.